Nakowa Production. Na gode.
Farko da sunanka ya Allah, masanin sanin rayuwata, ban dama ina son na rere bogun wanda shi ke da gata. Ranar radiya ce ta dawo wanda Rasuli ya zo cikin ta, ma dole zan girmama ta kuma zan mutunta. Allah salati kai wa Rasulina mai sarauta, ba adadin shi wannan salatin. Allah sa rujalai da mata, sa manyan waliyanka Allah, wanda ya bi su shine ya hutawa, zai amsan tambaya ta ya kai biya ta. 12 ce ta dawo wanda Rasuli ya zo cikinta. Allah ya yi babban shiri a wannan ranar dambajinta, ba a yin asara a wannan ranar, ba a yin kazanta domin kyau da kyan tsarrabarta. An tsarkake ta. Ya mafi soyuwa gun Allah na farkon ɗayanta, barka da zuwa ya cikar hasken Allah masoyin halitta. Ka zo lafiya lau ma'aikin Allah, lafiya lau ka bar ta wannan duniya ta rabauta. Da ka zo cikinta. Jama'ar garin mu a duk ranar suna ƙara tsafta, su shara su je yin ziyara, sun yi abin da duk ya kamata. Ai girki da tarin yawa, 'yan mata na rabawa da fanta, mu kuma za muna ɗaura tuta. Sama mai ɗagata. Jama'a ku an cika fili an yi makil cikinta, masu yabo suna yin yabo, wasu can kuma na biyawa da bita. Ko wani zuciya na da shauki, wanga abin yana ƙarfafa ta, ga nutsuwa kamar makaranta. Ka ji ka rubuta. Ba kowa ake yi wa wannan ba in ba ku ba binta, ku ne nan madubin muranmu da kan mahada da tsoka da fata. Zan yi ta ku ƙarshen biyayya ko yaran mu baya buƙata, shine nan kaɗai damuwata. Yau na faɗe ta. Tabbas ina son annabi ƙarshen so na furta, ka shiga can cikin zuciyata, kai ne maganin damuwata. Yaya zan yi in ganka ko da so ɗaya ne a raina na huta, ba dan kai ba da na jigata. Baban da gata. Ashkala an jalal aini na adon cikin rayuwata. Allah ya mutunta ka ya hore mako mai kan buƙata, ba ilimin da zai bayyana ka masoyi, ka yi aiki ka huta, na miko dubin jinjina ta. Ka karɓe ta gata. Zamanin ka shine na ƙarshe, addinin ka ya mamaye ta. Ka fitar da duk masu shirka yau Allahu dai ya ɗayanta, wanda ya ƙi ka shine ya taɓe, tabbas dole sai ya siya ta, rayuwarsa ma babu tsafta. Ya ki baban su binta. Kasida ce na ɗauko ina so yau in je ni in wallafa ta, alkawari nake so na yi maka har bayan ba rayuwata, zan teban ka kuma ba iyaka, ba ranar da zan so na huta, soyayyar ka ce kaddara ta. Bugun zuciyata. Alkawarin Allah ya tabbata ranar dole kowa ya huta, yan yara da manya kowa na yin murmushi babu mita, ni kuma gani can zuciyata tamkar ta fashe dan buƙata, ba na kuɗi ba ne ko kamata. Kai ne manufata. Ina ma ina ma ya Ahmad, ina ma ina ma in furta in yabe ka in ganka da gaske, raina ya daina mun mita, kukan idanu na su tsaya idan kai yi man haka na huta daga kanu fata. Kun kun gabanta. Annabi ya masoyi abin ƙauna da abin da zan so na furta, tuntuni kai nake so, kai ne wa duka tanadin rayuwata, ba na biyin ka na tabbata da hakan, zan so ka zauna ka huta, ran da ka zo ina girmama ta. Zan martaba ta. Irin wannan watan na da tarihi a duk cikin masarauta, wannan lokacin an yi mamaki da yawansu sun karyata ta, alfahari suke yi da tsafi, dole wutar su yau an kashe ta, koramar su ma yau fa bata. Katanga ta kwanta. Shugabana salamu ala mai martaba tabbatatta, ya sayyidul anbiya isa daukin rabbana ka suturta, ba na abin da kowa yake nema in samu yin wadata, ba komai ba ne banda tuta. Ƙarshen rayuwata. To gargarin ramun kuranka ne dan makota, mun haɗu so muke yi mu burge Rasulallahi dan mu rabauta. Annabi ya fare mu tabbas mu ma mun sane mun gazanta, domin Fatima Zahra binta. Allah dan isarta. Ya Allah ina ƙara miko roƙo dukkanin mai buƙata, ka biya masa wannan buƙatar Allah, nan nake so na huta. Baitocin hadiya zuwa ga Rasulallahi, ƙofar wadata, ramun kura ce nan gari ta. Allah ka ɗaga ta.
Na.